Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a 11 ga wata na 11, Jumada Akhir, hijira 1100, abin nan Zulqa'ada, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a abin nan 9 ga wata na 5, shine Mai, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan takaitattar jinjina ce da ban girma, wato zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tchiani. Makasudin wannan jinjina da ban girma da gani ya dace shine na ji al'ummomi da yawa daga talakawan Nijar suna jin daɗi, suna jinjina ma Majalisar Ceton Ƙasa CNSP dangane da matakin da ta ɗauka na cewa tsohin sojoji a shekarar nan ba za su yi ritaya ba. Wannan al'amari na wanda talakawa sun ji daɗin shi kuma sun jinjina ma Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Mu ne ke tare da talakawa dare da rana, muna ji abubuwan da suke faɗa. Wallahi talakawa su yi matuƙar farin ciki da jin daɗi game da wannan hukunci da kuma bayar da goyon baya 100% ga wannan hukunci da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta yanke. Domin a tsohin sojoji ba za su taɓa kasancewa ba wato daidai da yara matasa sabin sojoji. Akwai experience, akwai ƙwarewa, akwai dubara, akwai yaudara. Domin alharbu khudu'a, yaƙi akwai yaudara ciki. To kaga tsohin sojoji suna suka san wa'annan abubuwa. Amma yara waɗanda suka taso sababbin ɗoka ko masu shekara 1 ko 2 ko 3 ko 4 ko 5, duk yadda suke zaka iske yaro yana takama da ƙarhi ne da ƙuruciya, amma experience da dubara da kwantan ɓauna da kaza da kaza, wannan sai an zo ga tsohon mutum wanda shi ya daɗe a cikin aiki. To Majalisar Ceton Ƙasa CNSP sai ta yi tunani ta ga bisa ga halin da ƙasar Nijar take yanzu, bai kamata ba waɗannan tsohin sozawa su yi ritaya, domin duniya ta riga maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiyan wannan jagoranci mai albarka sun tsura ma Nijar ido, kuma ko da wani lokaci dama suke biɗa, Allah ya hana musu. Saboda haka aka ƙyale su ci gaba da aiki domin kwanciyar hankali da zaman lafiyar al'ummar ƙasar Nijar da ita ƙasar mu ta Nijar. Muna jinjina muku, muna ba da goyon baya 100%, kuma ba wani talaka mai kishin ƙasar Nijar a kunne na wanda ni ji ya ce abin da aka yi ba daidai ne ba. Wallahi abin da kunne na suke ji, Allah shine shaida. Duk wanda ni ji suna magunguna can suka yi wannan abu yayi daidai, saboda babu yadda za a yi wato a yi yaƙi tare da ƙwarewa in babu wanda shike babban mutum na a cikin tahiya. To wannan kaga kuma haka nan ne, gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya taimake ku, Allah ya shiga a cikin al'amuranku. Duk wanda ka ji shina magungunan ba ai daidai ba, ko ya kasance karan farauta Turawa, ko ya kasance karan farauta 'yan siyasa, su ne kawai ke cewa ba ai daidai ba, saboda su kullum abin da suke da buƙata a ci galaban Nijar. Kullum abin da suke da buƙata Nijar kar ta yi kyawu. Kullum abin da suke da buƙata kan Nijar ta ci gaba. Kullum abin da suke da buƙata kan Nijar ta zamna lafiya. Saboda haka su duk lokacin da kaga ayi abin da kaga sun hito suna haushi, to abu ne wanda ke da kyawu ga ƙasar Nijar. Duk abin da yake mai kyau, to ba za su taɓa magana shi ba. Wannan shine saitin da Allah zai yi maka cikin ƙwaƙwalwarka ka gane maƙiya Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiyan wannan jagoranci. Duk abin da ka ji suna magana a kai, to abu na wanda alheri ga ƙasar Nijar. Amma duk abin da yake alheri ne da ci gaba a ƙasar Nijar, ba za ka taɓa jin shi ga bakunansu ba, saboda munafukai ne. Wato in ka ji su suna magana, wato za ka yi tsammanin abin na wato mutanen ƙwarai ne, alhali ba mutanen ƙwarai na ba ga zuciyoyinsu. Saboda haka Allah ya tsare muna wannan gwamnati mai albarka, Allah ya tsare muna ƙasar mu ta Nijar, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar. Jagora mai albarka, mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare muna shi da shi da dukkan jami'an da suke kama masa a cikin wannan gwamnati. Allah ya tsare ku gaba gare ku, Allah ya tsare ku baya gare ku, Allah ya tsare ku dama gare ku, Allah ya tsare ku hagu gare ku, sama gare ku Allah ya tsare muna ku, ƙasa gare ku Allah ya tsare muna ku, Allah ya kare muna ku daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Kuma suzawan mu dare da rana muna tsaye-tsayin daka muna muku addu'a. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara, Allah ya ci gaba da ba ku nasara akan makiya, Allah ya ci gaba da taimakon ku akan makiya, Allah ya ci gaba da ba ku nasara akan makiya. Duk inda makiya suka tinkare ku, Allah ya ka durƙusar da su. Duk inda kuka tinkari makiya, Allah ya ba ku nasara. Allah ya tsare mu ku. Waɗanda suka mutu daga cikin ku, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su. Allah maɗaukakin sarki ya maye musu da alkhairi a cikin iyalansu. Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimake mu, ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka kare mu na ƙasar mu daga makircin makirai, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.